Yan washe shirka bala'i ce. Kai, ku saurara ku ji. Da Allah ya tashi magana kan shirka saboda girmansa sai ya fara da mai gidan gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Wane ne mai gidan?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fidaka abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya Rasulullah. Sai aka tauna tsakuwa don a ba a ya tsoro, sai Allah ya ce a fara da mai gidan domin ka shiga taitayinka. Bari in fara da wanda na fi so, bari in fara da wanda na fi ƙauna, bari in fara da wanda ya fi kowa daraja a duniya, bari in fara da wanda yana gaba da mala'ika Jibrilu, yana gaba da Mika'ilu, yana gaba da Israfilu, yana gaba da Annabi Adam da Annabi Musa da Isa da Suleiman da Yahaya da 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 da. Allah ya ce bari in fara da shi tukunna domin kada kake nan mayo daga ka shiga taitayinka, ka gane in baka dage ka bi Allah a mayo daga ba.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce wa laqad uhiya.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Sannan Allah madaukin sarki ya ce wa laqad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wa'ayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ila allazina min qablika, an yi wahayi zuwa ga waɗanda suka rigaye ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahayin mai muka yi maka? Allah ya ce la in asharakta, kaddara da za ka yi shirka, Annabi ba zai shirka ba. Annabi shine shugaban masu tauhidi, Annabi shine jagoran masu tauhidi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ake so mu shiga taitayi mu. Allah ya ce la in ashrakta, kaddara a matsayin ka na dan gata na da a ce za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, aikin ka gaba ɗaya da ya rushe, sallar ka zan rusa ta, azumin ka in rusa, tasbihin ka in rusa, tahmidin ka in rusa, hailalar ka in rusa, hauƙalar ka in rusa, zumuncin ka in rusa, tawali'un ka in rusa, duk aikin da kai mun na ƙwarai Allah ya ce da wallahi ya rushe gaba ɗaya idan ka mun shirka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wala takunanna minal khasirin, da ka zama cikin tababbu ranar tashin alkiyama, kai ma ba zan daga maka kafa ban an zo magana tauhidi. Ashe shirka babban magana ce. Shi yasa ga muna wa'azi akan tauhidi ba ma daga kafa, ba ja da baya. Wani zai ce izalan nan wallahi muna so, to amma matsalar su sun cika zafi zafi kullum da azo maganar tauhidi. To maganar tauhidin za a yi ko ba za mu ɗaga kafa ba, a 280 za mu tafi mai full light, duk kwanoni da gargadan mayo daga nan haka za mu shiga da yadda Allah. Kai ku saurara ku ji. Allah sai da ya ƙirga annabi 18 a Qur'ani mai girma, ya ce duk annabawan nan in suka masa shirka zai rusa aikin su gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu annabi ɗaya.
نرفع درجات من نشاء.
Akwai saura.
إن ربك حكيم عليم.
To mu je.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
To kaga yanzu sun zama uku.
ونوحا هدينا من قبل.
Hudu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10 sun cika nan.
وكذلك نجزي المحسنين.
Akwai saura, akwai saura, akwai saura.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Aha, mun samu 14.
كل من الصالحين.
Akwai saura, akwai saura.
وإسماعيل واليسع ويونس
Waluta.
وكلا فضلنا على العالمين.
Hado hada yan uwansu da dangi gaba ɗaya.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم.
Yawa.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To sai Allah ya ce me?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Da za su yi wa Allah shirka za a kwashe.
ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi 18 Allah ya ƙirga ya ce walau ashiraku, da za su yi wa Allah shirka, Allah ya ce lahabita anhum ma kanu ya amalun, da duk ibada da suka yi wa Allah, Allah ya ce zan ruguza ta gaba ɗayanta. Idan Allah yana yi wa wannan annabawa ka shedi, me kake tsammani kai?
Min babi aula.
Za ka zo gaban Allah ranar tashin alƙiyama shiri babu irin shirka ba wacce baka yi ba. Wataƙila ka yi wa kabari sujada, ga ƴan laye ka aljihu, ga sarhu, ga guru, ga daga, ga baru, uwa uba, ga daushe tsibi.
Ga dan bokanka ta nan gefe, ga dan wani malamin tsubu, ga dan malamin duba, ga in zaka faɗi kuma akwai wani dan shehun ka da zaka kira, zaka faɗi shehu. Akwai wani yaro zai faɗi ya ce shehu kuma ya faɗi. Akwai wata tsohuwa tana kusa ta ce Allah sarki yaro rinka hadawa da Bello, ka ce shehu da Bello. Kaga ita wannan tsohuwar ta mafi yaron iya shirka. To duk sai ka gama wannan sannan ka zo gaban Allah ranar tashin alkiyama, ana shiga aljanna ka ce ga ka, a ce kai ne waye, ka ce dan Asabe, a ce dan Asabe daga ina, ka ce daga Mayo Daga. In wani mala'ika ya dage ya baka kutufo ba za ka san dire baka ba. Allah ka azurta mu da tauhidi.
Amin.
Allah ka raba mu da shirka.
Amin.
Wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk ƙofar da ya gani ta shirka bai barinta. Da ya ga ƙofar shirka komi kankanta ta bai bari. Wani yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi yana ganin zai wasa annabi, ya ce wa annabi ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Kai annabi kana muttaki'an fajalasa, annabi yana kishin gida bai san sanda ya tashi zaune ba. Wa hamarrat ainahu, idanunsa suka ja a wannan lokaci. Sai ga annabi yana daga murya yana daka wannan mutumin tsawa, yana aja'altani lillahi niddan bal ma sha Allahu wahda. Yace zaka sa ni in zama kishiya ga Allah, ka ce in Allah ya so ni ma na so, in Allah ya so ko ban so ba abin zai faru, in Allah ya so shi kadai an gama. Annabi bai so ya ba da ƙofar da za a shigo da shirka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya toshe ƙofar shirka ya ce la tadaruni kama adaratin nasara almasih ibn Maryam innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Manzon Allah ya ce kar ku wuce gona da iri wajen ziga ni da yi min kirari da zuguguta ni, kar ku wuce gona da iri. Annabi ya ce ni da kuke gani na ɗin nan bawa ne, in kuna so ku yaba ni ku ce min bawan Allah manzan Allah. Bawan Allah me? Dan ka gane annabi ma ba za ka bauta mashi ba, annabin ma ba za a bauta mashi ba, balle wanda bai kai annabi ba. Ko akwai wanda ya kai annabi daraja? Da Allah barin tambaye ku, kiristoci kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Me ya laifin su? Wa suka bautawa?
Annabi Isa.
Duk shehunan duniya akwai wanda ya kai daraja annabi Isa?
Babu.
To idan wanda ya bauta annabi Isa aka ce masa kafiri, kai da ka bautawa wanda bai kai annabi Musa daraja ba, me za mu kira ka? Ai kai kafirin ma with capital letters. Kai ba da small letters ma za mu rubuta ka ba, da capital letters za mu rubuta ka. Don a taka wa mutane burki, annabi ba sunan da yake so ka ce kamar ka ce mai bawan Allah manzan Allah. Shi yasa duk wani wuri da za a nuna darajar manzan Allah da bawa ake kiransa. Allah madaukin sarki da ya zo maganar daraja ta an sauka masa da alkur'ani ya ce alhamdulillahi allazi anzala.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya?
Annabi Muhammad.
Waye abdihi? Anzala ala abdihi. Wane ne abdihi a wannan aya?
Annabi Muhammad.
Tabarakallazi nazzala alfurqana.
Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya?
Annabi Muhammad.
Waye abdihi a cikin wannan aya? Subhanallazi asra bi abdihi.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Subhanallazi asra bi abdihi. Wane ne abdihi a cikin wannan aya?
Annabi Muhammad.
Wa annahu lamma qama abdullahi.
Wa innahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada.
Wane ne abdullahi a cikin wannan aya?
Annabi Muhammad.
Waye abdullahi a cikin wannan aya? Kai wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul.
Fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurbi wal yatami wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal
taqal jam'an wa ma anzalna ala abdina. Wane ne abdina a cikin wannan aya? Kai alarama wan najmi iza hawa.
Wan najmi iza hawa.
Ma dalla sahibukum.
Ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Wa ma yantiqu.
Wa ma yantiqu anil hawa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wane ne malamin shi?
علمه شديد القوى.
Yaya yake?
ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai ya kaka.
ثم دنا فتدلى.
Then what happened?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Sai kai kaka.
فأوحى إلى عبده
Ma auha. Wai duk wannan abdihi abdihi da magani a cikin Alkur'ani, me yasa ake ce masa abdihi abdihi?
Allahu akbar.
Domin a tare shirka, kar a bata ƙofa. Akwai wanda suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne shugabanmu dan shugabanmu. To kalmar as-sayyid, kalmar as-sayyid a larabci ma'ana biyu take ɗauka. Tana ɗaukan ma'anar shugaba, tana ɗaukan ma'anar Ubangiji.
Na'am.
Annabi ya san wa'annan suna da aƙida, abin da suke nufi shugaba suke nufi. To amma kar a bar maganar haka, wata rana wani ɗan bani na iya ya makale a nan gurin ya ce wa annabi Ubangiji. Annabi bai bari ba fa. Suna cewa anta sayyiduna wabnu sayyidina, annabi ya miƙe ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala.
Allahu akbar.
Annabi bai barin ƙofa komi kankantata. Shi yasa malaman suna ba ma barin ƙofa mu hangi za a yi shirka. Ku saurara yin izala, akwai wani abin da kuke yi. In malami ya zo ya yi wa'azi, sai an tashi daga wajen wa'azi sai a rinka wani kokowa, wai sai an gaisa da shi. Ana wani ture-ture, wani hazuro hannu yake waye shafa rigar malamin. Ka shafa rigar salada Allah zai baka, ka shafa riga akar maka Allah. Yanzu ka shafa riga Allah rama, lada nawa zaka samu?
Kenan.
Kai sa kare da zanin mataka ka shafa da yafi dama dama. Mun taɓa zuwa wani gari a Sokoto, mun yi tafsiri an tashi. Wani ya kutso ya kutso ranar muka rufe tafsiri.
Na'am.
Yan agaji na tarewa yana hankaɗewa, ya zuro hannu sai da ya shafo rigata, ya ce billahi lazi na shafa rigarsa. Allah ya kama shi naji na waiwayo na ce kayi aikin banza, ka shafa tsumma, kuma lada baka da ita, zero. Kuna jin wanda suka dawo bautar shehun nan ba da haka aka fara ba? In an shafa rigar shehu akwai tabarraki, in an yi menene tubarraki, ƙarshe zamo shehu in zai alwala sai a tara ruwan ya ji kafasan kafasa gaba ɗaya da kaushi, wa ana rarrabawa mutane suna sha, Allah ya saka kamu da typhoid. Wai ruwan alwalar shehu ne? Ba daga nan aka fara ba? Daga nan aka faru. Shi yasa da muka ga wasu an kai matsayin da wai hamman da hoton maluma ake yi, wai wani sunan sunna, wai a ofishin ƙungiya kawai sai aka wani hoton wani shehu malami a saka, ya yi fiki-fiki da ido, ga farin gemu ga farin rawani. Wai ofishin ƙungiya ne, wai wannan za a gane ofishin ƙungiya ne. To me bambanci kada yan bidiya da suke manna hotunan shehunansu? Sulata da Uzza da aka yi magana a kansu ba malamai ba ne?
Malamai ne.
Ba malaman sunna ba ne? Ba almajiransu ne suka dawo mushrikai bayan sun wuce suka dawo suna bauta musu ba? Ba da hotunan aka fara ba? Idan aka ce aje a yi wannan, wasu kenan wasu abi a mamana wanda wannan za a ganewa. Wallahi in ba ku daina bautar sai kun fara sawa a masallaci. Daga nan da kuka sa a masallaci fa an gudu ta koma gidanta na tsamiya. Ba mu bari. Duk wanda muka ga yayi wani abu da zai kawo bidiya ko shirka izala ba mu bari sai mun yi magana. Akara maka ina ji akara maka Allahu ne, amma me mai da kai akara kalban Allahu ba bin Qur'ani da sunna ba? Idan ba za ka bi Qur'ani da sunna ba, a hanaka Allahu.
Gaskiya ne.
Ba shi da darajar ba?
Shi ne.
Akwai wata daraja ga malami ba bin Qur'ani da sunna ba?
Babu.
Duk inda kuka ƙofar shirka kar ku yadda ku bata ku toshe ta. Shaidan da kuke gani criminal ne, shegantaka iri iri yayya. In ya bullo ta nan ba ku gane ba zai walkaɗo ya sake dawowa ta wani gefen. Da yadda Allah Allah ka shaida mun gaya musu. Da ran mu in Allah da ba ma bari sai dai in mu mutu muna kabari kwa bauta wanda kuka ga dama, amma muna da rai sai mun yi magana.
Allahu akbar.
Malamai suka ce tauhidi ya kasu kashi uku. Ya kasu kashi nawa?
Uku.
Akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin asma wa sifat. Wannan tauhidi guda uku in baka fahimce su ba, ba ran da za ka gane tauhidi. Menene ake cewa tauhidin rububiyya? Abinda ake cewa tauhidin rububiyya, Shine ka yadda Allah shine Rabbu. Yan bidiya suna faɗa da wannan kashe-kashen tauhidan saboda da an yadda da wayannan kashe-kashe asirinsu zai tonu.
Na'am.
Idan aka samo tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya da tauhidin asma'u was sifati, muka ce a Qur'ani muka samu. A ina muka samu?
Qur'ani.
A Qur'ani. Suka ce ina alarama ba mu suratul Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kun ga nan gurin Allah sai aka ce masa rabbul alamin, aka siffanta shi da siffar sa ta rabbu. Mun samu rububiyya ko ba mu samu ba?
An samu.
To mu je gaba.
Ar-Rahmanir Rahim.
Ar-Rahmanur Rahim sunayen waye?
Allah.
Sunayen waye?
Allah.
Siffan waye?
Allah.
Mun samu asma'u was sifat ko ba mu samu ba?
An samu.
Mu je gaba alarama.
Maliki yawmiddin.
Mu je gaba, mu je gaba.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu, ya Allah kai kadai za mu bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kadai za mu nemi taimakonka. An samu tauhidin uluhiyya ko ba samu ba?
An samu.
Kada ta Allah da bauta.
Shine.
Aka rama kalla tun daga suratul Fatiha Allah watakila kai da kiki ne. Mu je qul a'udhu birabbin nas.
Qul a'udhu birabbin nas.
Full stop. Qul a'udhu birabbin nas. Wane ne rabbin nas?
Allah.
Waye rabbin nas?
Allah.
An sifanta Allah da rububiyya ko ba sifanta shi ba?
An sifanta.
Mun samu tauhidin rububiyya ko ba mu samu ba?
An samu.
Sai Allah ya ce mai a gaba?
Malikin nas.
Malikin nas sifa ce ta Allah ko ba sifa ce ta Allah ba? Wane ne al-malik?
Allah.
Man huwa al-malik?
Allah.
Suna ne na Allah da sifa ta Allah ko ba suna ne na Allah da sifa ta Allah ba?
Suna ne na-
Mun samu asma wa sifar ko ba mu samu ba?
Samu.
Sai Allah ya ce me?
Ilahin nas.
Ilahin nas, abun bautar mutane ilahi. Mun samu uluhiyya ko ba mu samu ba?
Samu.
Kai bi a hankali, in ka je in izala suna magana ka karɓa kawai ka tafi da ita. Ba ma kwan mu sai da zakara. Wayannan kashe-kashe na tauhidi in za mu yi magana kansu a Alkur'ani mai girma sai ka kaman Qur'anin ma gaba ɗaya kansu kaɗai ya magana.
Gaskiya ne.
Me ake cewa tauhidin rububiyya? Shine kai da Allah shine ar-rabbu, shine mai renon ɗan adam ya bashi tarbiyya. Duk wani abu da zaka samu na reno daga Allah madaukakin sarki, ka yadda wannan siffar ta Allah ce. Saboda haka duk aikin da Allah kaɗai ke yin shi, ofishin Ubangiji kaɗai ke yi, ka yadda ba mai yin wannan sai Allah. Wa ke saukar da ruwan sama?
Allah.
Da Allah dan jihar Taraba aka rasa ruwan sama ya ake yi? Ina ake zuwa?
Masallaci ne.
A tafi roƙon ruwa ko?
Na'am.
A roƙowa?
Allah.
Ba kwamishinan ruwa a jihar Taraba?
Akwai.
Dan me ba ku je wajen shi ba? Ku ce mai girma kwamishinan ruwa, an samu matsala ma yau da gaba ruwa, ko ka kawo ruwa ko ku faɗi zaɓe. Me kwamishina zai ce? Zai ce a tarihin duniya ba taɓa ganin sakar karu kamar ku ba. Wa ya ga muku nan ofishin yake ruwan sama? Kenan wa ke ruwan?
Allah.
Wa ke ba da ruwan? Aikin waye? Kai da Allah kaɗai ke yin wannan. Kai da wa ke wannan? Allah ke yin wannan, banda shi ba mu yi. Idan aka yi shuka, wa ke tsarar da ita?
Allah.
In Allah ya ce ka ta tsoro, ya za ku yi?
Kenan.
Sai a tafi wajen kwamishinan gona? Ina za a je?
Wurin Allah.
Sai dai a roƙi Allah. Wa ke ba da haihuwa?
Allah.
In Allah ya hana ka haihuwa, wa zai iya baka? Akwai likitan da zai iya baka haihuwa a duniya in Allah ya hana ka? Ba ma haihuwa ba, cire gashin kanka guda ɗaya ka ba likita ka ce mai daman. Zai iya mai da shi?
Zai iya ba.
Saboda ba aikin waye ba?
Aikin shi.
Aikin waye?
Allah.
Aikin Allah ne. Wayannan aikace aikace kai da Allah shi kaɗai yake yin su. Shi yasa da yan bidiya suka ce shehunan su ke wannan aikin muka yi faɗa da su. Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, gaida Shehu Barhama. Suka ce Shehu Barhama shine Allahu la ilaha illa huwa, shine lam yalid wa lam yulad. Kafirci ne ko ba kafirci ba ne?
Kafirci ne sosai.
Shehu kai kadai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abun da zani yau Shehu kai ka sanya ni, Shehu kai ka ƙaga halittar cikin jikina ni, Shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗai ne. Shehu ne wannan aikin ko Allah ne?
Allah ne.
Kenan akwai tauhidin rububiyya ko an balle wa tauhidin rububiyya?
Balle.
Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan, in ka so su zan mata Shehu kai kake wannan, In ka so zaman su maza tun azal kake wannan, ko ku yadda ko ma ku ƙida da yanzu duk shi ne. Wannan da gaske Shehu ke wannan?
Ina.
Allah ke halitta ko Shehu?
Allah.
Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Hal min shurakaikum.
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
Yayi.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu allazi khalaqakum, wa ya halice ku?
Allah.
Summa razaqakum, wa ya azurta ku? Summa yumitukum, wa ke kashe ku? Summa yuhyikum, wa ke raya ku? Ka yadda wannan duk aikin Allah ne. Shehu ke ba da haihuwa ko Allah?
Allah.
Lillahi.
لله ملك السماوات والأرض.
Yawa.
يخلق ما يشاء.
Yahabu.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Aw yuzawwijuhum.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Wa yaj'alu.
ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u. Allah yana halitta abin da ya ga dama halittawa. Yahabu liman yasha'u inasa. In Allah ya ga dama sai ya baka yaya maza. Kenan wa ke ba da yaya maza?
Allah.
Can suka ce Shehu. Wa yahabu liman yasha'u inasa. Allah yana ba da yaya mata ga wanda ya ga daman bayarwa. Wa ke ba da yaya mata?
Allah.
Wa yahabu liman yasha'u zukur. In ya ga dama kuma ya ba da yaya maza. Wa ke ba da yaya maza?
Allah.
Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa. In ya ga dama ya maka mis ya hada maka maza da mata. Wa ke ba da wannan?
Allah.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima. In ya ga dama ya saka juya haihuwar ma ba za ta samu ba. Ka zagaye duniya ko ba za ka haihu ba. Wa ke wannan?
Allah.
To idan ka ce Shehu yake yi, ka saba wa tauhidin rububiyya. Dan aikin Allah ne ka ɗauko ka ba wani office. Kai, kuna gane karatu mutanen Mayo Daga?
Na'am.
Mun ce tauhidi a sauƙaƙe.
Na'am.
In dai baka gane wannan ba, ba za ka gane tauhidi ba. An gane me ake cewa tauhidin rububiyya?
Na'am.
To menene tauhidin uluhiyya? Shi tauhidin rububiyya da kafirai ma sun yarda da shi, amma yanzu a cikin musulman ma sai a samu wanda bai yarda da shi ba. Tauhidin uluhiyya shine duk abin da bauta ne ka yi wa kowa sai Allah. Sallah ibada ce ko ba ibada ba ce?
Ibada ce.
To kana yi wa kowa sallah sai wa?
Allah.
Idan muka same ka kana yi wa wani sujada ba Allah ba, yanzu ka ɗauki wani nau'in bauta ka ba wani Allah ko baka ɗauka ka bayar ba? Ka zama arne, saboda ka ɗauki ka rushe tauhidin ka na uluhiyya. A ƙasar nan an kai matsayin da Shehu zai zo ya zauna ana sa goshi ƙasa ana masa sujada. Mun fallasa, duk duniya sun gani.
Ƙwarai.
Kuma wallahi ya gagara karyatawa, sai dai ringa cewa ai izala jahilai ne, ai sujadar da aka ban ba da alwala aka yi ba. Ko ba da niyyar bauta aka yi ba, da niyyar girmamawa. Innamal a'malu binniyat. Aka rama kalla, inda zaka zo da maka sujada kai arne ne, kuma original, not photostar copy. To akwai nau'ukan ibada suna nan da yawa. Neman agaji a wajen Allah ake nema, bauta ne. Neman taimako a wajen Allah ake nema, da bauta ne. Ah, to banda kuɗi na ce Allah rama taimaka min da ₦100, na zama mushriki? Ban zama mushriki ba. Me yasa? Saboda akwai sharuɗa guda biyu. Duk sanda zaka nemi taimako a wajen wani Allah, ya an samu sharuɗa guda biyu sun cika. In ba su cika ba, ka zama mushriki. Me sharadi na farko? Wanda zaka nemi taimakon nasa ya zama yana da rai. Allah rama yanzu yana da rai ko bai da rai?
Yana da.
To in nace ya bani abu, ban yi shirka ba.
Na'am.
Saboda wanda nake roƙa yana da rai. To amma kaddara ya mutu, sai nace ya bani, shirka ta shigo ko bata shigo ba?
Ta shiga.
Ta shigo, saboda wanda nake roƙon ya mutu. Babu dama wanda ya mutu aka binne shi, kai ko ba binne shi ba dama ya roƙe shi. Dan kuwa da sahabbai sun rinka roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kabarin shi. Kun gane karatun na farko?
Na'am.
Saboda haka duk sanda ka roƙi wani wanda ya riga ya mutu, sunan ka arne. Ko mun ce ba musulmi, an samu matsala. Da za mu taru mu ce a kana nan a musulmi, to matsala za ka samu. Sai kiyama ta tsaya, Allah ya ce ai shela, mushrikai su tafi wuta, kana zaune ne mala'ika ya ce baka tashi ba. Ya ce to ai ni ina kan salawatu. A ce duk da haka ai ka yi shirka. An gane sharadi?
Sharaɗi na biyu, ya zama abin da na roƙi alarama abin da mutum na iya badawa ne. Yanzu na ce alarama ban ₦100, mutum na iya ba da ₦100 ko bai iya badawa?
Yana iya.
Alarama ba ni gida, mutum na iya ba da gida ko bai iya badawa? Alarama ba ni mota, mutum na iya ba da mota ko bai badawa? Alarama ba ni handset, mutum na iya ba da handset ko bai iyawa?
Yana iya.
Alarama ba ni lafiya, mutum na iya ba da lafiya? To da na roƙi alarama lafiya na zama arne, dan abin da na roƙe shi abin da ba mai ba da shi sai Allah ne. Allah ba alarama ba mu ruwan sama, mutum na ba da ruwan sama? Da ka roƙi wani Allah ruwan sama ko yana da rai ka zama arne. Ba mu gafara, mutum na iya ba da gafara ka shiga aljanna? Wa ke badawa?
Allah.
Kenan da ka roƙi wani Allah ya gafarta maka dan ka shiga aljanna na zunuban da kai wa Allah ka zama arne. Alaramma ba ni haihuwa, mutum na iya ba da haihuwa? Wa ke ba da haihuwa?
Allah.
To duk abin da Allah kaɗai ke ba da shi ba a roƙon kowa sai Allah. An gane karatu?
Na'am.
To haka nan kiran neman agaji na abin da Allah kaɗai ke yi ba mai yi sai Allah. To idan kai wani ka zama kafiri. Yanzu ana turawa a handset wai wani wali dan Nasiru. Wali dan ina?
Dan Nasiru.
Dan Nasiru. Wai kun gane wali dan Nasiru?
Eh,
Wai wani shehu ne mai karama. Wai sun je da almajirinsa za a shiga teku, teku ta ci ko da ruwa. Sai wali dan Nasiru ya ce almajirin, to ni zan rinka kiran Allah dan tattaka ruwan zamu mu haye. Wai ruwa zai taka dab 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 saman ruwa ya haye kamar yana taka kasa. To ni zan rinka kiran Allah, kai kuma ka rinka kiran sunana. Shi shehun zai kirawa?
Allah.
Shi kuma wannan ya kirawa? Ya kira shehu. Kawai sai suka rinka taka ruwa. Sai shehu ya ce ya Allah, sai muridi ya ce ya wali dan Nasiru. Sai su ci gaba da takawa lahiya lahiya, ya Allah, ya dan Nasiru. To wai sai shedan ya zagayo zo ya samu wannan muridi ya ce kai baka da hankali, ya shi yana kiran Allah kai kuma kana kiran sunan shi, kai da me ba za ka kira Allah ba? Ai wannan zai saka kai shirka. Wannan magana wai sai ta kama hankalin muridi. Da shehu dan Nasiru ya ce ya Allah, sai shi ma muridi ya ce ya Allah. Muridi wai na kiran sunan Allah sai ya nitse. Allah ya taimaka wani kifi ya yi sufa zai hada muridin, kamin ya hada shi sai shehu ya wayo, sai ya gane muridi ya nitse, sai ya tsamo shi. Ya ce kai ya aka ka nitse? Ya ce wani ne ya zo ya same ni yanzu ya ce wai kai kana kiran Allah, ni ina kiran sunanka, zan yi shirka, ni ma in kira Allah. To kaga abin da suke so su gaya muku a nan gurin, shedan ya fi wali dan Nasiru sanin Allah. Ko ba fi shi ba?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu da wali dan Nasiru da shedan wa fi aqida? Wa fi tauhidi da wali dan Nasiru da shedan? Wai kun san me ke faruwa? Sai wali dan Nasiru ya ce baka da hankali, shedan ne ya halakar da kai. Ai kai baka kai ka kira Allah a wannan wurin ba, shi yasa nace ka riƙa kiran sunana. Ni na kai in kira Allah, kai kuma iyaka ka ofishi na saboda wannan shirka ce ko ba shirka ba ce?
Shirka ce.
Shirka ce saboda an kauda tauhidin uluhiyya. Saboda haka sallarka, azuminka, yankanka, ibadarka, kome wa za ka yi wa?
Allah.
Allah za ka yi wa. Ku ga wani littafi da yan bidiya suka rubuta mai ban haushi. Wani mutum ne bai ke karantawa kuma musulmi. Hayati Shehu Barhama, salati Shehu Barhama, ruku'i Shehu Barhama, sujudi Shehu Barhama, waliyullahi Barhama. Wai sallarsa ta Shehu Barhama, ruku'unsa na Shehu Barhama, sujadarsa ta Shehu Barhama. Kai Allah ramma ba shi aya cikin suratul An'am, qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا
Yawa. Na'am. Aha. Yawa. Awwalul muslimin. Allah ya ce ka ce musu sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duka na Allah. Shi kuma yana cewa ya ba Shehu Barhama. Wannan saba wa tauhidin uluhiyya ne. Da ka saba wa tauhidin uluhiyya, wannan zai jefa ka zuwa kafirci. Allah ya gafarta mana. Tauhidi na uku, an ce mun saura minti 10 in dakata.
Na'am.
Tauhidul asma was sifat. Me ake cewa tauhidul asma was sifat?
Abinda ake cewa tauhidul asma wa sifat, Allah yana da sunaye kuma yana da sifofi. Allah yana da me? Sunaye, sannan yana da me? Yana da sifofi. To dole duk sunan da Allah ya kira kansa da shi ka yadda sunan Allah ne. Karka share. Duk sunan da manzon Allah ya kira Allah da shi ka yadda na Allah ne, domin Allah da manzansa sun fi kowa sanin Allah. Duk siffar da Allah ya siffanta kansa da ita ka yadda siffar Allah ce.
Na'am.
Duk siffar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da ita ka yadda siffar Allah ce. Kada ku yadda ku haɗu ku kirkiro wa Allah sabon suna da sabuwar siffa wacce Allah bai kira kansa da wannan sunan ba, Allah bai siffanta kansa da wannan siffar ba. Idan kana karanta Alkur'ani mai girma zaka ga ayoyi da yawa Allah madaukin sarki ya bayyana yana da sunaye. Yace walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها.
Wazarul ladina
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
yawa. Allah madaukin sarki ya ce yana da sunaye masu kyau, ku kira shi da waɗannan sunaye. Ma'anan ku kira shi da wannan sunaye, ku yadda sunayen shi ne, ku yi amfani da sunayen, ku roƙe shi, ku yi amfani da sunayen, ku kira shi domin ya yaye muku matsala ko domin nemo wajen wata fa'ida a wajen Allah madaukin sarki.
Na'am.
Kenan wannan ya tabbatar mana da Allah yana da sunaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isma. Allah yana da sunaye guda 99. Ɗari ba ɗaya. Manzon Allah ya ce man ahsaha da khalal janna.
Na'am.
Duk wanda ya kiyaye wa'annan sunaye guda 99 zai shiga aljanna. A ruwaya da ta inganta ba a jero sunaye guda 99 ba, amma akwai ruwaya Imam Turmuzi wacce malamai sun yi ta maganganu akan isnadinta, ita ta jero sunayen guda 99. Amma dai abin da ke da muhimmanci ka yadda Allah yana da sunaye guda 99, kuma duk wanda ya kiyaye su ya zama dan aljanna, in ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
To ina ake samun matsala? Inda ake samun matsala shine Allah ya kira kansa da suna ko ya kira siffanta kansa da siffa ka ce zaka kore. Na taba jin wani malamin bidiya aka maka Allah yana wa'azi.
Na'am.
Abinda malamin yake cewa Allah yan izala daban, Allah mu daban. Yan izala Allah su yana sama, mu Allah mu yana ko ina.
Na'am.
Yan izala Allah suna da hannu, yan izala Allah suna da idanu, yan izala Allah suna dariya, yan izala wai Allah suna saukowa ƙarshen dare in asuba ta yi ya ya koma. Yanzu ku wannan shine Allah ku? Aka ce a ba Allah mu ba ne, ba Allah mu ba ne. To Allah yana da hannu, kai ma kana da hannu, Allah ya zama mutum kenan. Wannan wai malamin bid'a ne yake ƙoƙarin ya batar da jama'a. Na'am, Allah ya ce yana da siffa, akwai wanda yake da ikon ya kore siffar?
Babu.
Ba wanda yake da ikon ya kore wannan siffa daga Allah madaukakin sarki. Allah shi ya ce yana sama ko mu muka ce yana sama?
Shi ya ce.
Waye ya ce Allah yana sama? Kabiru Gombe ko Alarama Nasiru Gombe ko Allah ya faɗa da kanshi?
Allah da kanshi.
A Ƙur'ani Allah a ina ya ce yake? Cewa yana ko ina ko cewa yana sama?
Yana sama.
Alarama, a amintum man fi sama'i, ba su aya ɗaya.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Ƙara masu ta biyu, am amintum man fi sama'i.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا.
Wai nan da aka ce man fi sama'i, man fi sama'i, wa ake magana a kansa?
Allah.
Ko an samu Yakuba Allah, wane ne man fi sama'i?
Allah.
Waye man fi sama'i?
Allah.
Kai, alhamdulillah allazi anzala ala abdihi, ba su aya ta uku.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da littafi zuwa ga bawansa. In aka ce ya saukar, daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama?
Sama zuwa.
Ba ku an samu ba. Mai saukarwar a ina yake?
Sama.
Tabarakal ladzi nazzala furqana, ba su aya ta uku.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Da aka ce nazzala, ya saukar, daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama?
Sama zuwa.
Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi.
Yana shirya lamarinsa daga sama zuwa ƙasa. Kenan a sama yake ko a ƙasa yake?
Sama.
Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Alkalimu ɗayibu, daɗaɗan kalmomi, ilaihi yas'adu, zuwa gare shi suke hauhawa. In an hauhawa zuwa gare shi, sama akai ko ƙasa?
Sama.
Tarujul mala'ikatu war ruhu ilaihi.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم
Full stop, full stop, full stop, full stop. Tarujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, sama akai ko ƙasa aka wo?
Sama.
Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده.
Full stop, full stop, full stop. Wa huwa alqahiru fawqa, an aka ce fawqa, sama ne ko ƙasa?
Sama.
Allah ya ce wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, saman bayinsa. Kai sai ka ce tahta ibadihi. Kai ƙarya kake yi, baka san Allah ba, baka san inda Allah madaukin sarki yake ba. Kai ya kafu da rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Min fawqihim, sama ko ƙasa?
Sama.
Kun san inda zai baka haushi? Sai ya gama rigima bai yarda da Allah yana sama ba, sai kuma ranar Maulidi yana ba da tarihin Annabi ya yi Isra'i. Da aka Isra'i da Miraji da Annabi, wajen waye je?
Allah.
Ba ku an samu ba. Sama aka yi da shi ko ƙasa? Wajen wa ya karɓo me? Da ya karɓo sallar da ya dawo ya samu Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ta yi yawa, je roƙo a rage. Ina ya koma?
Sama.
Aka rage. Ya sake dawowa ya ce a ta yi yawa, ƙara komawa a rage. Ya koma sama, aka rage, ya dawo, ya mai da shi sama, aka rage, ya dawo, ya koma, ya dawo, ya
Bar.
wa ranar kuma yadda Allah sama yake.
Ƙwarai.
Ka san ma ina fi ba mutane haushi? Sai zai addu'a.
Ha?
Wa ya miƙa wa hannu?
Sama Allah.
A sha abin naka shigantaka ne. O da ka zo wajen addu'a ka san inda Allah yake? In Allah yana ko ina, me yasa baka yi haka ba? Kun san abin ba haushi? Wallahi dan kokowa ma fi ka sanin Allah. Wa?
Ɗan koka.
Dan kokowa ya ce da na yi koli koli da shi sai da na gwadawa.
Allah.
Sannan kai tururuwa ma ta fi ka sanin Allah. Je karanta hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karaja Sulaimanu alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ifatan qawa'imaha ila sama taqulu ya rabbi ya rabb inna kalqun min kalqi laysa lana gina an suqiyak. Faqala Sulaimanu alaihi salam irji'u faqad suqitum bi da'wati ghayrikum.
Allah.
Annabi Suleiman roƙon ruwa zai je, sai ya samu tururuwa ta kwanta ta daga hannuwanta da ƙafafuwanta sama. Baiwar Allah ta san inda ubangijinta yake. Tana ya Allah, mu ma bayinka da in baka ba mu ruwa ba halaka za mu yi. Annabi Suleiman ya ce kai mu koma gida, ba sai mun roƙi Allah ba, ga wasu bayi sun roƙi Allah, Allah zai ansa musu.
Allahu Akbar.
Kenan tururuwa ta san inda ubangijinta yake ko bata sani ba?
Ta sani.
Idan Allah ya ba kansa siffa, baka da dabarar da zaka iya gogewa. Idan ka ce wai an ce Allah yana da hannu, mutum yana da hannu, an kwatanta Allah da mutum, to ya za ka yi da siffofin da Allah ya siffanta kansa da su, ya siffanta bayinsa da su? Wanne ne za ka goge a ciki? Kai Alaramma, je ka cikin Alkur'ani mai girma, ba mu wasu daga cikin siffofi na Allah madaukin sarki inda ya siffanta kansa.
Na'am.
Wa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada.
وهو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Alimul ghaibi. Mu je gaba, mu je gaba. Wane ne Ar-Rahmanu?
Allah.
Wane ne Ar-Rahimu? Mu ci gaba Alaramma.
Allah. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام.
Dakata, Almaliku, wane ne Almaliku a wannan aya?
Allah.
Duk kun yadda Allah ne Almaliku? Wane ne Almaliku?
Allah.
Duk mun yadda Almaliku a nan gurin Allah ne? To ga wani almalikun ba Allah ba. Wa qala almaliku utuni bihi.
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Amma safinatu fakarin limasakina.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Why? Wannan maliku maliku da ke cikin wayannan ayoyi da aka karanta Allah ne?
A'a.
Wa qala al-maliku tuni bihi, ba prime minister na ƙasar Masar ba ne?
Wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Wani sarki ne dan fashin jiragen ruwa. To nan Allah ya kira kansa da almaliku, nan ya kira wani da almaliku. Wanne zaka shafe, wanne zaka bari idan ba zaka tabbatar da ayoyin Qur'ani ba? Almalikul quddus salam almu'min. Wane ne almu'min a cikin wannan aya?
Allah.
Kun yadda Allah ne almu'min a cikin wannan aya? To ga wani almu'min din da ba Allah ba. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه.
To dakata, wane ne rajulun mu'minu a wannan ayar? Rajulun mu'minun Allah kenan?
Yana li fir'aun.
Can kuma mu'minun wane ne? Allah ran sake wucewa gaba. Al-malikul quddus salamul mu'minul azizul jabbaru. Wane ne al-azizu a cikin wannan aya da Allah ran ya karanta?
Allah.
Al-azizu, wane ne al-azizu? To ga wani azizun ba Allah ba. Qalat imra'atul azizi.
قالت امرأة العزيز لا نحصحص الحق.
Allah ya ce matar azizu sai ta ce, Allah shine azizu a wannan ayar? Allah yana da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina matakaza sahibata.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Ashe al-azizu da ke cikin wannan aya ba Allah ba kenan, dan imra'atul azizi. Al-azizul jabbarul mutakabbir. Wane ne al-jabbarul mutakabbiru a cikin wannan aya?
Allah.
Allah ramma je ka can, kazalika yadba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
To ga wani can kuma mutakabbir aljabbar ba Allah ba, nan kuma aljabbar almutakabbir Allah. Wanne zaka shafe, wanne zaka bari dan bid'a saboda baka san alqur'ani mai girma ba? Kai ala ramma, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها.
Wa idza hakamtum bayna nas
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
inna Allah ni'm.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Inna Allah kana sami'an basira.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Wai bari in tambaye ku, wane ne sami'an basira a wannan aya da aka ce inna Allah kana sami'an basira?
Allah.
Wane ne sami'an basira?
Allah.
Duk kun yadda sami'an basira nan Allah ne?
Na'am.
Ga wani sami'an basiran ba Allah ba. Wane ne wannan sami'an basira? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Wane ne kuma sami'an basira a cikin wannan ayar? Allah?
A'a.
Wane ne sami'an basira nan?
Dan Adam.
Dan Adam. Kalakar al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu, faj'alna man al-insan, muka sanya shi mai sami'an basira. Can Allah sami'an basira, nan gurin Allah rama sami'an basira, ni sami'an basira, agaji sami'an basira, Dr. Jala sami'an basira, Munir Zango sami'an basira, basira sami'an basira sami'an. Kai Allah rama, Allah ya ce huwal hayyu la ilaha illa hu
هو الحي لا إله إلا هو فدعوه مخلصين له الدين.
fad'uhu mukhlisina. Aha.
الحمد لله رب العالمين.
Huwal hayyu la ilaha illa huwa. Wane ne alhayyu a cikin wannan aya?
Allah.
Waye alhayyu?
Allah.
Domin yadda Allah ne alhayyu a wannan ayar.
Na'am.
To ga wani hayyun ba Allah ba, yukhrijul hayya minal mayyiti.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
To a nan kuma yukhrijul hayya minal mayyiti, wane ne alhayyu a nan? Allah? A ni ma alhayyu ne. Allah rama alhayyu, agwagwa alhayyu, akuya alhayyu, rago alhayyu, zarnako alhayyu, kyankyaso alhayyu. Wai saurara, daga ce Allah ka ko mun ce Allah muna dariya, mutum na dariya, Allah na dariya, lalle wannan ba Allah mu ba ne. To ya za ka yi da aikace aikacen da Allah ya ce mutum yana yi, shi ma Allah yana yi? Wanne za ka shafe, wanne za ka bar wa Allah madaukin sarki? Allah ya ce radiyallahu anhu.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Kun ga a nan radiyallahu, Allah ya yadda ko? Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Waye yadda a cikin wannan aya?
Allah.
Wa radu, su ma bayi sun yadda anu da Allah, bayi su ma sun yi me? Allah ya yi arriba, bayi su ma sun yi me?
Rida.
To wanne zaka share a ciki? Saboda bawa yayi dariya, Allah yayi dariya, kace sai a share ɗaya. Innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Sannan sannan sannan. Innahum yakiduna kaida. Suwa suka kaida a nan? Kafirai. Wa akidu kaida. Waye kaida a nan? Allah. Kafirai sun yi kaida, Allah yayi kaida. Wanne zaka share, wanne zaka bari? Kai, wayamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله.
Wayamkuruna, Allah ya ce sun yi makaru. Wayamkurullah, Allah ya yi makaru. To nan makarun wa zaka share? Da Allah ya sifar wa zaka share? Ta Allah zaka share ko tasu? Innal munafiqina yukadi'una Allah wa huwa kadi'uhum.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Innal munafiqina yukadi'una, wannan munafikai suka yi, wa huwa kadi'uhum, wannan kuma Allah madaukin sarki shine. Wanne zaka tabbatar a ciki, wanne ne zaka shafe a ciki? A wayannan sifofi da Allah ya siffanta kansa da siffar, ya kuma siffanta wasu daga cikin bayinsa da wannan siffar. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In tansurullaha yansurkum. Mutane sun yi taimako, Allah shi ma yayi me? Yayi taimako. Sai ka ce an kamanta Allah da mutum, wanne ne za a shafe a ciki? Kai Allah ran ma faskuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce ku ambace ni, ni ma ambace ku. Kenan dan adam yayi ambato, Allah shi ma yayi me? Yayi ambato. Sai ka ce mun kamanta Allah da halittarsa. Kai saurara ka ji, hatta ba da labari, dan adam yana ba da labari, Allah yana ba da labari. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma naba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd.
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Falamma naba'aha.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Me ya ce?
قال نبأني العليم الخبير.
Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi. Wace ce nabu'u a cikin wannan ayar? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine nabba'at bihi.
صلى
Wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd falamma nabba'aha bihi. Nan kuma wane ne yayi naba'u? Waye tambiya nan? Azharahu Allahu alaihi, dan gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ba matar labari. Qalat man anba'aka haza? Qala nabba'ani al-alimul kabir. Wane ne al-alimul kabir? Allah madaukin sarki. Matar Annabi ta yi labari, Annabi ya yi labari, Allah ya yi labari. To sai mu ce mun ce Allah ya yi labari, mun kamanta shi da mutum saboda ga mutane sun yi labari. Da zaka ce wai idan Allah ya yi dariya, dan adam ya yi dariya, an siffanta Allah dan adam. Dan labarin tambaye ka, dan adam yana fushi ko baya fushi?
Yana yi.
Ba ku an samu ba.
Yana yi.
Allah yana fushi ko baya fushi? Menene kishiyar dariya?
Fushi.
Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Ma hum minkum. Kai ku saurara ahlus sunna, duk siffar da Allah ya siffanta kansa da ita a Qur'ani ko annabi ya siffanta Allah da ita a Qur'ani, mun yadda da ita. Kuma kun yadda? Kun yadda da sunan Allah da siffofin Allah da ke Qur'ani?
Na'am.
Duk wanda ya yi imani ya ce Allahu akbar. To amma aqidar mu ahlus sunna, siffar ta yi tarayya a suna ne, ba ta yi tarayya a haƙiƙani ba. Mun cewa Allah sami'an mai ji, basira mai gani ko? Allah rama ma sami'an yana ji, basira yana gani. Jin Allah rama irin na Allah ne?
Na'am.
Ganin Allah rama irin na Allah ne? Daban-daban ne ko ba daban-daban ba ne?
Daban-daban.
To kenan baka da buƙatar sai ka kore. Yanzu abin da yasa Allah ya ce yana da hannu, kace kan mu ce yana da hannu kai ya kama da dan adam, saboda ka siffanta hannun Allah irin na dan adam ne, shi yasa ka fada cikin wannan hatsari. Amma mu ahli sunna mukan tabbatar da sifofin Allah da sunayensa, amma ba za mu faɗi ya siffar take ba, ba za mu faɗi kaifiya na siffar ba. Wannan Allah shi ya barwa kansa sani. Yana da ido wanda ya dace da shi, yana da hannu wanda ya dace da shi, yana gani wanda ya dace da shi, yana ji wanda ya dace da shi, yana dariya wacce ta dace da shi, yana saukowa wacce ta dace da shi, ta dace da shi, ta dace da shi, ta dace da shi, ta dace da shi. Kun gane karatu?
Na'am.
Muka ce tauhidi walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
A sauƙaƙe. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutanen ma da ga in sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Ya Allah, wannan gari na Mayo Daga, Allah ka sa masa albarka.
Amin.
Allah ka bulbulo albarka wannan gari.
Amin.
Shugabannin wannan gari, Allah ka kara musu albarka.
Amin.
Matan wannan gari, Allah ka kara musu albarka.
Amin.
Matasan wannan gari.
Allah ka ƙara musu albarka. Ya Allah, gwauraye da ke wannan gari, Allah ka ba su matan aure na sunna, ka ba su sadaki da sana'a. Wacce take neman miji, Allah ka bata. Wacce take da ciki, Allah ka sauka ta sauka lafiya. Wacce bata da shi, Allah ka bata na halal, ka bata ɗa na ƙwarai, ka raba ta da dakon banza, shine haihuwar ɗan banza. Wacce bata da kishi, Allah ka ba mijinta kuɗi ya mata amarya gawa leda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Allah, mutanen Mayo Daga, Allah ka sa a ɗaɗaro musu kwalta tun daga Gashaka har Mayo Daga. Ya Allah, ka sa shugaban ƙasar Najeriya ya ɗaɗaro kwalta tun daga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، عياذا بالله.
آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi, manyanmu da shugabanninmu da malamanmu, musamman mai girma Uban Doma ko na Mayo Fewɗum ko Mayo Fewɗum ko Mayo Daga. Mai girma, muna yi maka sallama ta girmamawa, ta nuna ƙauna da biyayya da irin shugabancin da Allah ya baka a wannan gari. Muna ƙara yi maka addu'a ta alkhairi akan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kimsa maka adalci wajen jagorantar mutanenka bisa adalci.
Amin.
Ko muna ƙara addu'a ga Allah ya sanya talakawa da suke wannan gari, wato jama'ar da suke wannan gari da wannan ƙasa ga baki ɗaya, su ƙara yin biyayya ga wannan shugabanci don a samu damar jagorantar su bisa adalci.
Amin.
Shugabanmu kuma babban malaminmu kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, as-samahatu Doktor Ibrahim Jalo Jalingo, da kuma musamman malamin da ya sauka yanzu, yayanmu a Sheikh Ismaila Kumo, da kuma sauran 'yan uwa malamai da mu almajirai da manya-manyan hafizan da muke tare da su, da 'yan agajinmu wayanda suke ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga malamai ga wannan addini dare da rana, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am.
Da kuma masu ɗaukan hoto ma wajen ɗaukan wannan karatu da isar da shi ga waɗanda bai je musu ba. Dukkanin jama'a maza da mata, Hulɓe, Haaɓe, Huyumɓe, mi yi'i ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mi nani Kanuri kam wala nder ɗo. Ta e woodi sey mi yi'i haa Kanuri ɗum ma mi yi'i ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bo ɗo na ɗum leddi ma. 'Yan uwa, ya kamata mu shiga taitayinmu, mu zurfafa tunani akan al'amuran addininmu. Rayuwa kullum canzawa take, al'amura su ma canzawa suke yi. Wasu abubuwa da suna ba mu tsoro, yanzu sun dawo suna ba mu tausayi. Wasu al'amuran da su suke ba mu tausayi, amma yanzu sun dawo su suke ba mu tsoro.
Rayuwar nan canzawa take, al'amura kullum gudana suke yi, sannan rayuwar ƙarewa take yi. Abin da zai fi ci maka tuwo a ƙwariya shine yadda al'amuran mutane kuma suke ƙara lalacewa. Ana ƙara matsar kabari, ana ƙara ruɗewa, rayuwa na ƙara ƙarewa, ana ƙara santa, ana ƙaunar rayuwa da duniya. Maimakon mu yi abin da magabatanmu suka yi lokacin da rayuwarsu ta yi ƙasa, sai suke ƙoƙarin rage wa kansu duniya da sha'awarta da ƙaunarta da nemanta. An ba da labari cewa mutane a Madina a lokacin baya, zamanin sahabbai da tabi'ai, in mutum ya shekara 60 sai ya soma rage wa kansa buƙatuwar duniya, sai ya ƙara ma kansa aikin lahira. Amma yanzu in kun lura, mutum da yake ya kai shekara 60 shine yake ƙara kwaɗayin duniya, yake kuma ƙara gudan lahira. Wannan kuma ba alama ce ta hankali ba, wannan alama ce ta mahaukaci. Ya zama na cewa ka kusan mutuwa kuma a lokacin kake neman hanyar da za ta kai ka zuwa ga azabar Allah, wannan ba tunani ba ne. ‘Yan uwana, wannan kamar jan hankali ne, amma abin da nake so ni a cikin minti 'yan 30 ko 20 da aka ce zan yi, na ja hankalinmu abu ɗaya ne. Wannan wata da muke ciki, wanda yau Malam Ismaila Kumo yake cewa yau ɗaya ne ga wata, ma'ana bayan Muharram sai watan Safar, bayan Safar sai Rabi'ul Awwal.
Na'am.
Rabi'ul Awwal idan ya zama cewa yau ɗaya ne ga shi, wata ne da ake abubuwa na ban mamaki, wata ne da wasu al'amura suke faruwa waɗanda bai dace a ce suna faruwa ba. Mu musulmi muna da addini, sannan muna da aƙida, sannan muna da littafi, sannan addininmu kamili ne, cikakke ne, baya buƙatar kwaikwayo daga wani addini, baya buƙatar aro daga wasu addinai, sai dai wani addini ya zo cikin namu ya ara.
Gaskiya ne.
Abin mamaki, sai ga musulmi a wurare da dama a duniya suna aran wasu ɗabi'u da wasu halaye suna kawo wa mutane. Daga cikin ɗabi'u da halaye da ba sa cikin wannan addinin, kuma aka yi ƙoƙarin tilas sai an ƙallafa ma wannan addinin cewa shi ma sai ya zama daidai da sauran addinai, shine girmama wa'yansu raneku da Allah bai ce a girmama su ba, shine girmama wa'yansu zamunna da Allah bai ce a girmama su ba, sanya hutu, sanya wato wani bikukuwa a wa'yansu raneku da Ubangiji Maɗaukin Sarki bai ce a sanya su ba.
Na'am. Na'am.
Ga misali, yana daga cikin abin da ake gani a addinan da ba namu ba, in mutum ya cika shekara 60 ya kira mutane ya ce zai birthday, ma'ana bikin ranar haihuwarsa, a ɗan ci abinci, a yi kaza, a yi kaza, abin kullum ƙara faɗi yake yi. Har ma ta kai ga cewa tun musulmi suna yin wannan har suka ga abin bai tsaya nan ba, ya kamata su rinka tuno ma waɗanda suka mutu. Wanda ya mutu shi ma sai a ce yau ce ranar mutuwar wane, ko yau ce ranar haihuwar wane, shi ma sai a yi masa bukukuwa. To abin da ya fi komai ƙazanta a cikin wannan harkar, idan an yi wa Alhaji wane, ko an yi wa hajiya wane, ko an yi wa lamiɗo wane, wannan duk tasa yana da sauƙi. A ɗauki wanda ya kawo wannan addinin ga baki ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ware wata rana a ce wai wannan ranar rana ce da aka ware ta a cikin shekara wadda za a rinka tunowa Da wai biki yau ne aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin gaskiya ba shi da tarihi a cikin addinin musulunci kwata-kwata. Musulman farko, ina nufin sahabbai, wala ba san wannan labarin ba, ba san ana yin haka ba. Wayanda suka biyo bayansu, almajiransu da ake cewa tabi'ai, wallahi ba su san wannan labarin ba, ba su yi shi ba. Wayanda suka biyo bayansu wanda ake cewa tabi'u tabi'ina ko tabi'ul atibba, ba su san wannan labarin ba, ba su yi shi ba. Sai bayan da addinin ya cakuɗa da wasu addinai da wasu al'adu da wa'yansu mutane suka shigo da su cikin addini, sannan aka gano cewa ya kamata a yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam biki na ranar haihuwarsa. Kuma yana daga cikin aikin masu da'awa da karantarwa faɗakar da mutane abin da ba daidai ba ne aka kawo shi cikin addini, a cewa mutane wannan abin ba addini ba ne ba. Wani abu da zai ba ku mamaki shine, shi fa tarihi yadda ya nuna ranakun da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya inganta 12 ga watan Rabi'ul Awwal aka haife shi, to kuma haka wannan labarin yake cewa 12 ga watan Rabi'ul Awwal kuma ya rasu. Yanzu murnar wato zuwansa za a yi ko bakin cikin mutuwarsa ya kamata a yi? Ya zama ranar da aka haife shi irin wannan ranar ita ce ranar da ya rasu. To murna ya kamata a yi ya zo, ko murna ya kamata a yi, ko bakin ciki ya kamata a yi ya tafi? Domin idan kun kula, asarar rashin zamansa a bayan ƙasa ta fi tashin hankali akan murnar zuwansa. Zuwa kan ya zo ya kawo alkhairi, don Allah ya sifanta mana shi, ya ce laqad ja'akum rasulun.
لقد جاء لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am. Ƙara.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labarin wannan bawan Allah, Balarabe, Bahashime, Baƙuraishi. Wannan bawan Allah da Allah ya sa aka haife shi a cikin garin Makka, ya rayu a cikin garin Makka, ya kuma yi hijira ya koma Madina, inda ya yada addini ya kuma yada da'awa. Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa wani manzo ya zo muku. Shi wannan manzan, ja'akum rasulun min anfusikum, wani manzo ya zo muku daga cikin ku, ku Larabawa kun san shi, kun san tarihinsa, kun san tarihin mahaifansa, kun san asalinsa, ba bako ba ne.
Na'am.
Kun san tarihinsa, ba wani masihirci ba ne. Kun san tarihinsa, ba wani abu ba ne wanda yake na dabo ko na abin nan na rashin hankali. Abu ne wanda kun san shi, min anfusikum. Sai Allah ya ce azizun alaihi ma anittum.
Na'am.
Ma anittum, abin da zai cutar da ku, ko ya ɓata muku rai, ko ya wahalar da ku, ko ya sa ku a uku, ko ya sa ku cikin wahala, azizun alaihi, baya ƙaunar wannan.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya ƙaunar al'umma ta shiga cikin wahala, baya ƙaunar al'umma ta shiga cikin bala'i, baya ƙaunar al'umma ta zama a cikin talauci. Duk abin da zai zama musiba ne, tashin hankali ne ga wannan al'umma, azizun alai. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi, mai fatan ni'ima, mai fatan Wato abin nan falala da alkhairi ta zo ta same ku.
Na'am.
Harisun alaikum, mai kwaɗayin rahama ne a kanku, mai kwaɗayin arziki ne gare ku, mai kwaɗayin zaman lafiya ne a gare ku, mai neman haɗin kai ne gare ku, mai sa ‘ya'yaye su yi biyayya ne ga iyayensu, mai sa iyaye su yi tausayin ‘ya'yayensu. Manzo ne da ya zo don shugabanni su yi adalci ma mabiyansu, don mabiya su yi biyayya ga shugabancin shugabanninsu. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi, yana son Allah yi muku arziki, yana son Ubangiji ya ba ku wadata. Har ma yake cewa lal malu akhsha alaikum, innama akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya fatatanafasu fiha. Ba wai so tsoro na shine ku yi dukiya ba, inda ina da aminci, ina da gamsuwa, in kuka zama masu kuɗi al'umma za ku bi Allah, ku bi sunnar Manzon Allah, da na roƙa muku Allah, Allah ya muku kuɗi. Amma ina ji muku tsoron a shimfiɗa muku dukiya ta yi yawa, arziki ya yi yawa, wadata ta yi yawa, ku zo ku rinka munafasa, ku rinka yin hankoro, ku rinka yin gaba, ku shiga fituntunu. Da haka ma Allah maɗaukin sarki bai bani damar, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba shi da damar ya roƙan mana kowa ya zama mai dukiya, amma ya fi sha'awar haka, kamar yadda baya sha'awar ɗaya daga cikinmu ya shiga cikin wuta, ya fi son kowane ɗaya daga cikinmu ya shiga aljanna, in dai wannan damar za ta samu, sai dai in ba za ta samu ba. Harisun alaikum. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake siffanta shi da sifa ta uku, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Dangane da muminai, manzo ne mai jin kai, manzo ne mai rahama, manzo ne mai neman alkhairi, manzo ne mai neman ni'ima. Dangane da muminai wayanda suka bi shi, wayanda suka yadda da shi, wayanda suka yadda da kiransa, suka yi masa da'a, to wayannan Allah ya yi musu alkawarin wato rahama, ya yi musu alkawari na jin kai, ya yi musu alkawari na ni'ima. Da haka manzon ya zo ya faɗakar, ya zo ya tsoratar, ya zo ya tunatar. Manzo ne da ya zo da alkhairai masu ɗimbin yawa. Da haka zuwansa duniya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa alkhairi ne tsantsa, ya tabbatar mana cewa haske ne, ya tabbatar mana cewa ni'ima ce, saboda baya bayyana a cikin mutane face wa'annan mutane Allah ya ji kansu. Saboda haka bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce fa in tawallaw faqul hasbi Allah. Idan kuka juya baya, kuka ki amsa kiran wannan manzo, kuka ki yadda da wannan da'awa, to ka ce musu Ubangiji na ya isar min, ni ba za ku cutar da ni ba. Ma'ana mutanen Mayo Daga, yanzu ga malaman sunna sun zo tun la'asar ake kiran mutane zuwa miƙa wa Allah hannu, miƙa masa zuciya, yadda da dokarsa, biyayya ga annabawansa, ɗabbaka sunnar manzansa. Sai wani mutum a nan Mayo Daga sai ce kai rabu da su, wayannan 'yan izala ne, sun dawo da kaza kaza, ai ba ma sa son annabi, ku rabu da su, kar ku saurari maganan nasu. To fahimta wallau fa qul hasbi Allah. In suka juya baya, ce Allah ya isar min. Wannan sako na Allah da Ubangiji Madaukakin Sarki ya turo manzo da shi, mu kuma Allah ya sa muka ɗan karatu, muka ɗan fahimci wani abu ɗan ƙanƙani, muka zo muka gaya muku, amanar Allah ce. Wanda du ya ji, to shi kenan yanzu ba shi da uzuri tsakaninsa da Allah. Wajibi ne sai ya yi aiki da shi, wajibi ne sai ya ɗabbaka shi. ‘Yan uwana, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da alkhairi, ya zo da ni'ima, tafiyarsa kuma duhu ce, tafiyarsa kuma abin bakin ciki ce. Dan dai ba ta iya yiwuwa i zama cewa ya tabbata, dole sai ya ƙaura.
Dole sai ya bar duniya. Ba da haka ba da mun roƙi Allah mun ce ya Allah ka bar manzanka a bayan ƙasa, domin a daina musu, a daina jayayya tsakanin wanda yake yadda da cewa bid'a addini ce da wanda kuma bai yadda bid'a addini ba ce ba. Da yanzu wannan rigimar babu, amma saboda Allah yana nufin ya jarraba mu, don Ubangiji ita ce na gargari daga cikin batattu. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib.
ليميز الله الخبيث من الطيب.
Ya isa kuma.
ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا.
Ma'ana Allah ya tsara cewa sai ya ware nagari daga mugu. Shi yasa ko a cikin addu'o'in da iyayenmu suke yi sai kai sun ce Allah ya raba nagari da mugu, ma'ana wanda yake na ƙwarai to Ubangiji ya raba shi da lalatacce. Za ku gani yan uwa musulmi, watakila har nan Mayo Daga irin wayannan abubuwa sun zo, a nemi fitulu a sa yara 'yan mata da mazaje su sa kayayyaki a yinka yin wani abu, shi ba a coci ba don a fili ake yi, amma kuma aikin irin na 'yan coci. Kuma sai a ce maka wannan musulunci ne, kuma sai a ce maka ma san annabi ne. Wanda bai yi haka ba bai so annabi ba, shi kuma wannan ba san annabi ba ne, bal ma ɓata addinin annabi ne. In ya zama annabi sai an aro masa riga an sa masa, sai an aro masa mayafi an lulluɓa masa, ai bai cika annabin Allah ba. Sai an kwaikwayo daga wajen Yahudu, sai an kwaikwayo daga wajen Nasara. Saboda wannan mawalid ɗin da kuke ji, mauludu maulud da kuke ji, gaba ɗayansu daga wajen Yahudu da Nasara aka kwaikwayo su. Wannan da kuke gani ba a soma yinsa ba ya shahara ba sai lokacin mulkin Ubaidiyya, ma'ana wani mulki da aka yi shi a ƙasar Masar da ake kiransa wato 'yan Fatimiyya sai kafa shi. Hijira ta haura wajen shekara 400. Sannan aka soma tunanin wani sarki daga cikin sarakuna ya lura cewa wai 'yan coci suna yin taro, suna tunawa, suna Christmas, suna tunawa da haihuwar Annabi Isa. Sai ya ga Annabi Muhammad ya wuce Annabi Isa. Ya kamata abin da ake yi wa Annabi Isa a yi wa Annabi Muhammadu. Shi ma Annabi Isan bai sa mabiyansa su yi masa ba, su mabiyan ne suka kirkira suka yi. Su ma mabiyansu akwai 'yan bidi'a, su ma kirkira suke yi. Allah ma da kansa ya nuna mana a Kiristoci ma a cikin ayyukansu akwai wato kirkire-kirkire. A cikin Alkur'ani ma Allah ya faɗa mana, banda abin da ya zo a cikin Bible. To sai aka ce wai a ɗauko wannan abin a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wannan alama ce ta cewa ana ƙaunar annabi, wannan kuma alama ce ta rusa addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Daga yan uwa mutanen Mayo Daga, wani abu da wani malami ko wani mutum zai zo ya ce maka ga wani maulidi, a fito, saraki su fito, masu kuɗi su fito, wato matasan gari su fito, masu mulkin gari su fito, a zauna a tara yara ana yin wata shegantaka. Yanzu abin ya zama musiba, ana yin kaɗe-kaɗe, ana waƙe-waƙe, ana raye-raye, ana ba da labarai da ƙisoshi na ƙarya da ba su da asali. Wallahi wannan abin ba musulunci ba ne ba. Mutum tun wuri ya ji tsoron Allah, ya ƙaurace ma irin wannan, kuma ya sa iyalansa su ƙaurace ma irin wannan, ya tsaya a wajen karanta Alƙur'ani da fahimtarsa, da karanta sunna wato hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da karanta littattafan fikihu waɗanda su ne suke koya mana addini. Za a ga tun daga lahallari za ka ga babin farillan alwala, babin sunnoninta, babin mustahabanta, babin farillan sallah, sunnoninta, mustahabanta. Haka in ka zo Ishmawi, haka in ka zo Izziya, haka in ka zo Risala za ka gani. Amma fa ba za ka taɓa ganin babin almauludi ba, ba ka taɓa ganin babin maulidi ba. Ya ka ya zama addini? Inda addini ne, me yasa mai Ahalari baya ƙauna Annabi Muhammadu? Ko mai Ishmawi baya ƙaunarsa?
Ko mai risala ko mai Izziya ba sa ƙaunarsa, don me yasa ba su karantar da mu babubbukan ba? Kuma aka gina shi akan matsayin addini, cewa wani abu ne da in an yi shi za a samu lada, yana da lokaci, yana da rana. Da can mu lokacin muna ƙanana, kawai ran 12 ga watan Rabi'ul Awwal din ne za a taru, shikenan idan dare ya yi sai a tashe kuna bacci a ce lokacin haihuwa ya yi, wai yanzu a haifi Annabi Muhammadu. Kuma sai mu tashi a tsaye, kana bacci ma baka san me yake faɗa ba, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa, kana dai hamma. Wai yanzu a lokacin nan mahaifiyar manzon Allah ta tsugunna tana haihuwarsa. Wannan kaga ai ba kyauta ba wallahi, Allah ba kyauta ba, kuma ba a mutunta shi ba tsakani da Allah, kuma ba a mutunta masa mahaifiyarsa ba. Uwar kowa in za ta haihu ɓoye ta ake, ta haihu a cikin sirri, shi tasa sai a fito da ita fili, bai kamata ba yan uwa. To daga nan abin sai ya karu, sai ya zama yanzu a yi ran abin nan ran 12, ran 13, watan ya kare, a yi rakiyar wata, a yi kaza. Tun daga nan dama duk wanda ya kirkiro wannan to nasa yake so ya zo. Mu yanzu duk wannan maulidin da ake yi a Afirka ta Yamma ma galibi a Kano aka koye shi, in ba ku sani ba. Yanzu maulidi a Kano ba wani wata na duniya da ba a yin maulidi, ko da ana maulidin shehuwa ne, ko na waliwa ne, ko na waliwa ne, duk dama an kawo na annabi ne don a yi wa wa'yansu, ba wai don annabin ba. So ko nan ma in ana yi to sai kaje kuma an soma yin maulidin lamidowa ne, sai an soma maulidin kuma modibbowa ne. To kaga al'amari kuma ya riga ya zama shirme. Daga yan uwana mutanen ma ya daga, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu yi addini kamar yadda Allah yake so, saboda da shi ne Allah zai karɓa. Allah wadatacce ne. In Allah ya ce ba da ₦10, sai ka ce Allah ina da kuɗi 15 zan bayar, to wannan biyar ɗin ta rusa 10. Idan Ubangiji ya ce yi sallar asuba raka'a biyu, sai ka ce ai yanzu ina da ƙarfi huɗu zan yi, to wannan biyun da kai sun rusa wannan guda biyun, dan biyun kaɗai su yake buƙata. Haka abin da Allah bai samu ba bai kamata mu yi shi ba, wanda ya samu ya kamata mu kiyaye. To mun kasa kiyaye sallah mun ka akan lokacinta da tare da sharuɗanta, mun kasa kiyaye jin tsoro da dokokin Allah, amma kuma sai mu ɗauko wani aiki da ba shi da asali mu kafa wa kanmu dokoki, mu yi ta kashe wa kanmu kuɗi, mu yi ɗinke-ɗinke, mu wahalar da kawukanmu akan abin da babu lada. Wannan bai dace ba. Mutanen ma ya daga mu ji tsoron Allah. Ko wani malami ya zo ya ce muku wannan ai sunna ne, ai wannan ma ai maulidi ɗin ai ɗin sunnare annabijo, mi ma Shehu Usmanu oyi ha Abdulkadir ɗin ma sunnare annabijo ɗin tokkata, ha Abdulkadir ɗin ma sunnare annabijo ɗin tokkata. Saboda haka ya faɗa a cikin littattafansa, a cikin waƙoƙi da dama, cewa Abdulkadir ma bai isa a bi shi ba, sunnar annabijo, sunnar Annabi Muhammadu ita ce za a riƙe. Saboda haka sunna ta manzan Allah ita za a riƙe. Amma wannan abin, wannan ya zo a yi wannan, a yi wani ɓangalawa ne, shiriri ta ce bai da asali a addini. Wannan nasiha ce, ba fadiha ba, ba neman faɗa ba, ba kuma gaba ba, ba kuma neman tashin hankali ba. A'a, nasiha ce, baya cikin addini, a bashi a riƙe addini daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Sunan nan garin Mayo Fewal ko? A'a, ya sunan sanyi da Fulanci? Fewa ko? To Mayo Fewal din. Ina muku gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Lalle wannan gari yana da albarka ƙwarai da gaske. Sannan ni tsautsayi ne da ko gana akan mumbari, ba mai wa'azi ba ne ba, illa dai ɗalibi ne mai koyon da'awa, kuma in dama ta sami irin wannan bai kamata a ƙi hawa ba. Shi yasa ba ni da wani abu da zan faɗa mutane tun da malamai sun yi ta wa'azi tun daga bayan sallar la'asar har yanzu. Amma akwai wani abu ɗaya da na fahimta, ko a ina ne ko akan wani irin mumbari ne aka ɗora ka, in ka ce jama'a ku ji tsoron Allah, ina ka musu wa'azi. To jama'a ku ji tsoron Allah, shikenan, ba wani abu da ya wuce wannan wanda zan faɗa. Amma dai tun da watakila ina da kamar minti 10 ko 15, sai mu biyo ita wannan kalma ta tsoron Allah, wanda malamai suna kiranta taqwa ne da Larabci ko a abin nan, wanda aka ce an ce a taqwa hiya an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. In an ce tsoron Allah shine ka sanya kangiya tsakaninka da azabar Allah. Dan uwana musulmi, yaya ake sa kangiya tsakanin bawa da azabar Allah? Shine bimtisali awamirillah, wato ta hanyar aikata umarnin Allah, wajtinabi nawahihi, da nisantar abubuwan da Allah maɗaukaki ya hana. Saboda haka in ana magana tsoron Allah shine in Allah ya ce ka aikata, a sami kana aikatawa. In Allah ya ce a bari, a samu kana bari. Wani mai tambaya ya tambayi Aba Huraira, Allah Maɗaukaki ya ji yarda da shi, cewa ya Aba Huraira, mataqawa? Mala Abu Huraira, mai tsoron Allah? Abu Huraira sai an su tambaya da tambaya, sai yake tambayar mai tambaya, hal mashita bi ardin fi shaukin? Yace ka taɓa bin hanya mai kaya? Mutumin ya ce eh na bi. Sai ya ce fa ma za sana'ata, da ka bi hanya mai kaya kaka kai? Sai mutumin yake cewa kullama ra'aitu shauka adiltu anhu wabta'atu an. Yace abin da na yi shine duk lokacin da na ga kaya nakan kauce mata in ki takawa. Wani malami Ibn Mu'taz da ya ji wannan magana sai yake cewa kalli dhunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna'aka ma tamshi bi ardin ashauku tahdharu ma tara. Sai ce wala tahqiranna sagiratan innal jibala min alhasa. An wa musulmi, wannan ba Allah abin da yake cewa tunda ana maganar tsoron Allah, to kalli dhunuba, ka bar zunubi, sagiraha wa kabiraha, ƙaramin zunubi da babba, fa huwa tuqa, shine tsoron Allah. Amma ba yadda za a yi ga zunubi a ce ga tsoron Allah, ba zai yi ba. Idan ana maganar tsoron Allah sai an sa mutum ya nisan saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce fa huwa tuqa, wannan shine tsoron Allah. Yace wasna kama tamshi fi abi ardin, kai kamar kana bin wata hanya a shauku ta hadaru matara, kana jin tsoron kaya kuma baka ganin kayar a fili. Sai ce wala ta haqiran na sagiratan. Dan uwa musulmi, karkare na ƙaramin zunubi, kar ka kalli wani zunubi kaga kamar yayi kaɗan. Sai ce innal jibala minal hasa. Yace duk inda ka katon dutse, ƙananan tsakoyi ne suke haɗuwa su yi katon dutse. Tunda a nan Mayo Daga ne, na san magana dutse ba wahala bace ba. In ka ce duwatsu mutane za su gane. Da kafin in zo nan, idan zan wa mutane misali da dutse da na jikin ₦100 nake Zuma Rock, amma nan ina ga Zuma Rock din ma an fi karfinta. Saboda haka dan uwana musulmi, wannan duwatsun da kake gani duk girman su, wallahi inda za a nika su ana iya maida su ƙananan tsakoyi. Abinda wannan yake nufi, kana aikata zunubi, yau ka aikata, gobe ka aikata, jibi ka yi, gata ka yi, citta ka yi, masora ka yi, baka damu ba.
Ahsahu Allahu, Allah yana sa ana rubutawa, wa nasu, shi mai aikata zunubin ya manta. Saboda haka dan uwa musulmi, kar ka taɓa raina ƙaramin zunubi. Duk inda kaga girman dutse, to wato ƙanana ne suka tattaru suka yi shi. Kamar yadda hadisi yake cewa, wato ku kiyaye ƙananan zunubai, ba sa gushewa tare da mutum, suna tattaruwa a kan shi har sai sun hallaka shi. Allah Ubangiji ya kiyaye. An tambayi Aliyu dan Abi Talibin, Allah maɗaukaki yarda da shi, cewa ya Aliyu, mattaqawa? Aliyu, me tsoron Allah? Aliyu sai an tambaya shi ma yake cewa attaqwa hiya al-amalu bit tanzil wal khawf min al-jalil wal ridha bil qalil wal istidad li yawm rahil. Yace ana magana tsoron Allah, abubuwa guda huɗu ne su ne tsoron Allah, inji Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya yarda da shi. Yace na farko al'amalu bit tanzil, aiki da alqur'ani. Ban ga dabarar da za a yi ba a ce mutane ba sa aiki da alqur'ani kuma suna jin tsoron Allah. Ban sani ba, ba dan kada in yi azarbaɓi ba, da sai in tambaye ku mutanen Mayo Daga, shin in an tambaye mu tsakaninmu da Allah muna aiki da alkur'ani ko ba mai, wata ansa za ku bani?
Sun shiru.
Ana yi? Ana yi 100%? Ha, ban gane ba. To ko 20%, ko 50%? Wallahi duk inda kai wannan tambaya sai ta yi nauyi. Kuma da gaske ga alkur'ani ya gaya mana abubuwa da yawa wanda musulunci ya umarce mu, kuma ba wanda ya hana mu aiki da su, amma mun kasa aiki da su. Wajibi ne musulmi ya aiki da alkur'ani. Wallahi dan uwana musulmi, alakarka da iyali, alakarka da makwabta, alakarka da sauran al'umma, rayuwarka, duk abin da kake yi a rayuwa ya kamata ka wato tabbatar da kana ɗabbaka abin da alkur'ani ya umarta. A watakila saboda rashin lokaci, bari in tambaye ku wani misali. Lalle da gaske mutane in ma muna aiki da alkur'ani ba duka ba, amma ban sani ba yan uwa musulmi, yanzu misali sakin aure, Allah ne ya halasta a yi aure, kuma ya halasta sakin auren, kuma da ya halasta sakin auren sai ya zaɓa wa mata inda Allah ya yarda ta yi idda in an sake ta. Ban sani ba, an san ina Allah ya ce mace ta idda an sake ta? Ban ji ba. Ko matsala ta Hausa nake muku jin Hausa ko? A gidanta Allah ya ce ta yi? To dan girman Allah, wanda ya ga guda 10 wanda suka yi idda a ɗakunan mijin ya ɗaga hannun shi. Guda 10. Ah, Allah rama, ko babu ayat da ta ce su idda a ɗakin su ne? Ya ayyuhan nabi.
Tun farko?
Ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ci gaba.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ya isa Allah. To yan uwa musulmi, ku kalli wannan aya ko kuma wannan jerin ayoyi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza talaqatumun nisa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, akan iddarsu. Malamai suka ce sakin mace akan iddata shine a sake ta bayan ta yi al'ada, jininta ya ɗauke, ba a taɓa ta ba, kuma a mata saki ɗaya. Allah ya ce wato faɗalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda, ku kuma ƙididdige iddan nan saboda tana da haɗari, tana da muhimmanci a magana sake aure. Sai ya ce wa taqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah mahalicinku, la tukhrijuhunna, kar ku fitar da su, min biyutihinna, daga gidajensu. Sannan su kuma wala yakrujuna, su kuma kar su fita, illa an yi atina bi fahishatin mubayyana. In ku ga mace tana ɗakinta tana idda an fidda ta, sai in ta zo da wata bayyananniyar alfasha. Ɗan uwa musulmi, kun ga wannan maganar wallahi tallahi gaskiya ce, kuma mun sani. Ba na tsammanin idan za a ɗaure maka idanu ka lalima duk wanda ka kama inda ya kai shekara 18, in ka tambaye shi tsakaninka da Allah ina Allah ya ce mace ta yi idda, da wahala ka samu wanda bai sani ba. Amma in kana neman waya ga inda aka yi, to a nan ne cigiya take tasowa. To tambaya shine, don Allah wa ya hana mu aiki da wannan ayoyin? Muke sakin auren, muke yin auren, ƴaƴanmu ne ake saki, ƴaƴanmu ne wato muke aurarwa, amma ku duba ku ga irin masifar da muke ciki akan wannan. To Sayyidina Aliyu, Allah maɗaukaki ya yarda da shi, ya ce in ana magana tsoron Allah sai an samu al'amalu bitanzil, sai mutane sun yi aiki da alqur'ani. Sannan in kuka lura, wataƙila saboda lokaci Allah rama ba sai kamun aya ba, Allah ya faɗa mana cewa mutanen da suka zaɓo su ayoyi suka musu daɗi suka yi aiki da su, suka ƙi yin aiki da wasu, to wannan abin na gadarwa mutane wato da ƙasƙanci a rayuwar duniya, kuma gobe alkiyama za a koma a cikin wato ga mafi a tsananin azaba. Ku kalli wannan da kyau. Idan da zaka saki mace saki raja'i, sakin da wato bata gama idda ba kuma kana damar maida ta, Allah Maɗaukaki ya ce wa bu'ulatuhunna
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Allah Maɗaukaki ya ce mazajen da suka saki mata kafin su gama idda a sakin da yake raja'i ba wato sakin da ya gama ba, to mazajen suka fi cancanta su maida su a cikin wannan kwanakin iddar idan suna nufin sulhu da matansu. Malamai suka ce abin da wannan yake nufi, in ka saki mace to kana da damar ka maida ta in bata gama idda ba. Abin da ake buƙata kuma ka sanar da ita, ka kafa shaidu, ka yi niyyar maida ta, ka sanar da ita, ka faɗa wa shaidu cewa ka maida ta. A yanzu da muke sakin mata lokaci ɗaya mu kore su. Yanzu kana ga tana gidansu, ka isa ka buga waya ko ka zo ka yi sallama ka ce ka maida ta ta dawo? Kaga kai ka saki damar ka, kana da dama, Allah ya baka dama. Wallahi na taɓa ganin wani mutum ya saki matar da sati ɗaya ya fasa, ya dawo ya ce ya maida ta, iyayen suka ce ba su yarda ba. Aka yi ta drama, aka yi ta jayayya, wallahi a haka dole sai haƙura yi da matar. Amma ko ita waccan da Allah ya ce ta zauna ta yi idda ɗakin mijinta, akwai hikima a ciki. Musulunci ba mutuwa auren yake so ba, a so yake a zauna da auren ya fi alkhairi. Kuma ko kai yanzu idan da a ce lokacin damana kana da mata guda ɗaya, kai karambani ka sake ta, a ce irin lokacin ana ruwan sama ɗin nan wajen la'asar haka gab da magariba sai aka fara ruwan sama, masu tuwon sai da su yi ba, masu dafa indomi da shayi duk na ruwa ya hana su fito. Matar ka ɗaya ka sake ta, yanzu kai za ka baro ɗakin ka dawo bakin ƙofar gida ka riƙa kwana. Za ka kwana da yunwa a cikin ruwa, ga sabro, ga ƙananan awaki, in sun ji ruwa nan za su dawo. Kai da kake da mata da rufin asiri a ɗaki, ka kawo taliya ta dafa, ka kawo abinci ta gyara, ko baka isa ka shiga mata ɗaki ba, ko baka isa ta baka abincin ba. Wallahi daga kwana cikin wannan wulakancin gara ka yi haƙuri abin da ta yi maka ka yafe mata, ka maida ta, ka zauna cikin rufin asiri. To saboda haka, amma da muka kiya, to sai muke zaune cikin irin wannan mugun kaskancin. Allah kiyaye. Aliyu dan Abi Talibin, Allah maɗaukakin da shi, sai ya ce a cikin tsoron Allah kuma sai an samu alkawfu minal jalil, wato sai an samu jin tsoron Allah din, wato ya zama duk inda ka tafi. Malamai kamar Sheikh Usaimin a sharhin da yawa wato wani littafi na Aqidatul Wasitiyya yake cewa da ake karantar da mutane sunayen Allah da sifofin Allah, wannan na taimakawa dan adam ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda idan ya san Allah na ganin shi duk inda ya shiga, Allah na jin shi duk abin da ya faɗa, in ya san da irin wannan ka'idojin, to wannan zai taimaka mar wajen kiyaye dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. To ya kamata dan uwana musulmi ka sani, kamar akwai wani balaraban ƙauye wato ya tinkari aikata alfasha da wata mata, ta rasa yadda za ta yi da shi, tana so ta mar wa'azi, sai ta ce mishi ina jin tsoro kar a je mutane ba su yi bacci ba su kama mu, saboda haka ka zagaya tantuna ka gano mutane sun yi bacci ko suna tsaye. Da ya zagaya inda ya kara kunne sai ji ana minshari ana bacci, sai ya dariya. Sai da ya gama zagaya da ce mata in ba watan nan na sama ba, ba mai ganin mu yanzu. Yi wata yana kama ɓarawo? Bai kamawa. Saboda haka a tunanin shi babu sauran matsala tun da wata kaɗai yake ganin su. Sai matan nan ta ce mai to ubangijin watan fa, mahalicin watan ma bai ganin mu. Shi yasa wani malami Allah saka mishi da alkhairi ya ce idza ma khalawta dahara yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfilu sa'atan wala anna ma taqafa alayhi yaghibu. Yace wallahi dan uwa musulmi, lokacin da ka ware ba kowa, a lokacin da ka je inda ba mai ganin ka, fala taqul khalawtu, karfa ka ce yau fa mun samu dama mun ware, walakin qul alayya raqibu, ka ce a akwai mai gadi a kaina. Wala tahsabanna Allah yaghfilu sa'atan, kar ka taɓa zaton Allah na gafala daidai da kyaftar ido. Wala anna ma takafa alaihi ya gaibo, wallahi abin da kake boyewa Allah baya boyuwa ga Allah. Dan kwana musulmi, akwai wata mata, bari ba ku misali na biyu. Wato gidan suna ta je, ana harkar suna, an tara kuɗi wajen la'asar, mai jego ta samu kuɗi sosai. Matan nan ta yi dubara ta ɗauke jikar mai jegon ta kwashe kuɗin da sunan sata. Ashe lokacin da take ɗaukewa.